Preview. Preview.
Barkanmu da warhaka, jama'ar Allah. Ni ne naku Samuel Ayuba da ke kawo muku gaisuwa ta musamman da labarunmu ta musamman daga NDTV News ta sashin Hausa. Ga waɗanda suke bibiyar mu a yanar gizo, muna gaisuwa mai yawa, ku sani muna ƙaunar ku. Sai ga takaitattun labarunmu kamar haka. A yau da yamma akwai zumuncin angowi kamar yadda muka saba, sai mu hallaru misalin ƙarfe 5 na yamma daidai, sai mu fito cikin lokaci. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 6 na yamma, za mu yi sujadar tsakiyar mako kamar yadda muka saba. Ƙarfafa da mu gayyaci abokai domin samun cikar fahimta da koyaswa. Sai kuma ana tunashe mu waɗanda suke jin Allah yana magana da su wajen ganin a mai haifuwarsu wajen baptisma, ƙofa na nan a buɗe domin yin haka. Kada ka zama mai sujada Lahadi kaɗai. Akwai kungiyoyi da dama da ke ba da zarafi domin gudumawa a ikkilisiya wajen baye-baye na ruhaniya. Sai mu tuntuɓi shugabanni domin samun ƙarin bayani. Sai mu sani cewa ikkilisiya tana kira domin horas da 'yan ikkilisiya wajen zama almajirai. Akwai ajujuwa na kowane mataki da salo na koyarwa. Wannan ya haɗa da bin Ubangiji, wato follow the master, rayuwa ta Ubangiji, wato master life, tunanin Kristi, wato mind of Christ, ɗanɗana Allah, wato experiencing God, bauta wa Ubangiji, wato serve the master. Wannan koyaswa zai fara ne ranar 27 ga wannan watan Afrilu. Ana kira domin yin rijista a yanar gizo. To jama'ar Almasihu, da wannan nake kawo muku ƙarshen shirinmu a yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don samun sahihan bayanai da ƙarfafan darussa. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da TikTok @NDBCVI Hausa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like, share da comment. Jama'ar Allah, mu huta lafiya.
Preview.